Me wannan kuma? Wani irin abu ne wannan? Ya zaki bani wake da shinkafa da mai da yaji a matsayin abincin da zan ci a gidana? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ni ba wulakantacce ba ne. Kuma domin karai arziki ta same ni, na fi ƙarfin ki wulaƙanta ni wallahi. Me wannan?
Baban Kairat, me yasa kake da gajen haƙuri ne haka? Baka jira na nuna maka sauran mahaɗansu ba. Gashi, ga sauran. Gashi nan. Me zan zuba maka? Man ƙuli koko manja?
Kinga, kwashe tsaye ki ji.
Tsiya kuma?
Eh, kina mamaki da na ci abincin da kika dafa tsiya?
Wai me yasa kake haka ne daga dawowa daga isha kuma kaman ka je ka kwaso faɗanka daga waje zaka sauke a kaina, Abban Kairat?
Daɗinta daga gurin ibada nake, balle ki ce daga wani guri nake raina ya ɓaci. Ki tattara kayan ki ba gurin nan. Na kuma ci musu tsiya. Ba don komai ba, tun da muke da ke a gidan nan lokacin da nake da yalwa da arziki, kin taɓa dafa min wake da shinkafa da mai da yaji kin bani?
Kai, Baban Kairat, ka ji tsoron Allah. Ni da kai fa a nan gidan muna cin shinkafa da wake.
A ke da su ne, amma ba da ni ba. Ni ba na cin wannan. Sa ki tattara abinki, ki bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ki daina ganin wai na samu karayar arziki. Kina tunanin cewa shi kenan dan kina taimakawa gidan nan, kina dan ce da mu da sauransu, ki tunanin cewa zaki mun abin da ke ga dama. Wallahi ƙarya kike. Ni da ke gani ban fidda rai cewa arziki na zai sake dawowa ba. Idan kuma arziki na ya dawo, zan dawo da martaba gidana.
Me jiya ta yi balle yau. Ai hali zanen dutse ne.
Ki zo ki ɗauki abincin ki. Ki zo ki ɗauki abincin ki na ce.
Kai ka sani.
Ba za ki ɗauki abincin nan ba. Yanzu saboda kare arziki ta same ni ake min abin da aka ga dama. Ya zan yi? Haka zan zauna in ci abincin kar yunwa ta kashe ni.
Shinkafa da waken da baka taba ci ne zaka ci?
Dan na zauna shi kenan kuma ci zan yi kenan aka gani.
Kawai kallon shinkafan kake. Abban Kairat, na wuce ofis.
Na ce ki soya min dankali, kin tashi kin je kin soya min dankali da kwai. Haka ba kai da ke?
To Abban Kairat, na taba soya maka dankali ba kwai?
Kinga, dankali nake buƙata soyayye ba da kwai ba. Saboda idan na ci wannan yanzu, ni da nake da guraren da zan je, idan na je so kike in je in ta tsuguno a gurare?
Yanzu me kake so yi?
Ki shiga kicin ki sake min girki.
It's getting late.
Late. Aiki ne yake na yafi miki muhimmanci. Kin gwammace ki tafi neman kuɗi a maimakon ki tsaya ki kyautata wa mijin ki samu lada ko?
Gaskiya ka yi haƙuri, sai dai ka haɗa ti ka sha.
Gaskiya ba zan iya haɗa ti ba. So nake ki shiga cikin kicin ki sake soya min dankali.
Ni na ga alamar wulaƙanci kake so ka yi ma.
Babu magana wulaƙanci.
It's 7.
Look, kafin ma a zo ga wannan tukunyan, so nake ki shiga cikin ɗaki. Ki je ki ɗauko min agogona, ki ɗauko min takalmina, ki ɗauko min kum.
Wannan kam zan iya yi. Gashi.
Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci? Haka ake yi? Kewa irin ɗan durƙusan nan ma da mata suke yi na ladabi da biyayya. Ba ki wa mutum. Ga min inda ruwa yake, dan ba lalle ba ne in ci wannan abin da kika so.
Gashi nan.
Zan cika ciki na tab da ruwa, san da ruwa na cika ciki.
To sai menene kuma?
Ana raka taki gona, agogo sarkin aiki, ki je ki ta aikin.
Allah dai yana gani.
A'a, ki buɗe bakin ki ce Allah ya isa kawai. Dan na san Allah ya isa ke so ki ce mai. In kika ce Allah ya isa ko? Shikenan, za ki gane kin yi kuskure, za ki je aikin ki da gaba, ki dawo ki same ni. Kin ji ko?
Allah yana gani.
Yarinya bai ga komai ba. Ba dai ni ka taro da faɗa ba. Nake ga yaya nake a faɗa ai.
Bajan hankali! Bajan hankali Nura!
Aja.
Ta wannan buɗe mu ƙofa. Eh, haka ne. Allah sarki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ramlatu, Maman Kairat.
Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya, ko ka ce mini ranki ya daɗe.
Ashe ke ce manaja a kamfanin nan baki taɓa gaya min ba?
Idanka ya gane maka yau. Ka san ai Hausawa sun ce gani ya kori ji. Haƙuri da riƙon amana da juriya su suka kai ni wannan matsayi da ka gani. Dama general manager ya ce mini za a ƙaro min masinja. Ashe kai ne? Yau ne ranar farko zuwanka aiki. Sai kuma na yi mamaki. Sai 11 ka zo aiki? Abin da ya kamata ka zo ƙarfe 8?
A yi haƙuri ranki daɗe.
Haƙuri? Wanda ya ɗauke ka aiki, shi ya ce maka ka dinga fitowa aiki 11 ko kai ka ga dama ka yi gaban kanka?
Na yi kuskure ranki daɗe. A yi haƙuri. A yi min alfarma.
Alfarma? Kai ka san abin da ya jawo wa ƙasarmu tashin hankalin da muke ciki? Alfarma ce. To ni a wannan ofis bana alfarma. Nakan sa kowa a matsayin da yake. Me yasa ka makara?
Ki haƙuri ranki daɗe.
Ni dai ni ka daina bani haƙuri. Saboda ni ba abin da ka yi min. Ga dai wannan takardar. Ka zauna ka rubuta sunanka. Ka rubuta lokacin da ka zo. In kana so sai ka dinga zuwa ƙarfe 2 babu ruwana. Wannan ka yi shafa. A ƙarshen wata za ka je a asusunka. Abban Kairat. Na ce maka idan ka gama rubutu ka tafi ne? Je ka ɗauko min abin sha a fridge. Me haka? Ka san ko a gida bana shan baƙin lemu.
Haka ne.
Da ka buɗe fridge ɗin, baka ga kofuna ba? Ka ɗauko ka zuba mu. Me haka?
A wai in sauƙaƙa miki wahalar, ba sai kin sha da kanki.
Wasa kake yi da ni? Ba fa wasa nake yi ba.
Zan iya tafiya?
A'a, wai meye ne? Tun da zu zaka iya tafiya, zaka iya tafiya. Fita kake so ka yi? Na lura kana so ka je waje ko? Shikenan. Ga wannan. Ka fita waje, akwai mota nan. Zaka wanke min ita. Dama zan je ziyaran aiki. Minti 5 kuma zaka je ka wanke.
Wanke mota?
Ka san lokacin ƙura ne, ko ba za ka wanke ba?
A.
Yi sauri. Ko dai lafiya dai, saboda baki taɓa yi min irin wannan kiran ba.
Lafiya ƙalau, sai alheri. Faruk, maimaita abin da ka zo ka gaya min game da Ramlat.
Kamar dai da na gaya miki Hajiya, haka yake.
Ba tabbatar min na ce kai ba. Ca ne ka maimaita a gabanta don in tabbatar da gaskiyar abin da ka zo ka gaya min.
To Hajiya, tun da na samu jarabta ta karayar arziki, babu irin wulaƙancin da ba ta yi min a gida. Sannan kuma sai zo kasance mun haɗa wajen aiki ɗaya, kuma tana gaba da ni a wajen aikin nan. A wajen aikin ma wulaƙanta ni take yadda take so.
Matar da take ci da gidanka, ta biya ƴarka kuɗin makaranta, uwa uba ma ni mahaifiyarka ita take ɗawainiya da ni, amma ka kasa gode mata?
Amma Hajiya, ko abincin ba da take bani, idan kika gani wallahi sai kin tausaya min, saboda a wulaƙance take bani abincin.
Hajiya, zan iya yin magana?
Dama abin da ya sa na ce ku zo tare kenan.
Duk abin da ya ce ina masa matsayin wulaƙanci a gida ko ofis, ba zan ƙaryata shi ba a matsayinsa na mijina. Abubuwa da yawa Hajiya nakan haɗiye saboda ya zama mana dole ne mu haɗe. Shi yasa kuma ban iya zauna ko in kawo ƙara ko in faɗa dalilin da yasa aka kore shi daga aiki ba. Duk da dai na san dalilin ma ba wani ɓoyayyiyar dalili ba, saboda kowa ya ji an faɗe su a kafafen yaɗa labarai, ko a ina an faɗa. Ko akwai wani abu ne na daban da kika sani?
Ni ma haka na gani a cikin gidan nan lokacin da ya zo ya ce min kotu za ta yanke hukunci. Da ya dawo daga kotu, na tambaye shi tsakaninsa da Allah, wannan laifi da aka yanke hukunci a kai, ya aikata laifin nan ko kuwa? Ya ce min sharri aka yi masa.
Ni dai ma haka ya dingi dawowa yana ce mini sharri ake masa. Wai sharri ake masa. Amma Hajiya, aini a gabana wani lokaci idan hukumar ilimi ta ba da kuɗi, a gabana yake zama su raba kuɗaɗen, su yi kasafin kuɗin da kansu. A gabana ni ake yi, ina gani. Excellency, har na fara fushi ai. Na ce to tun kafin ma a ci zaɓe an manta da hanyar gidanmu? Ai ko da abban Khairat ya ce mini wai za mu yi babban bako. Na ce to shi ya gayyace ka ko kai kace za ka zo ka gaishe mu? Sai ya ce ai kai da kanka kace za ka zo ka yi mana gaisuwa. Shine na ce to shi kenan. Ai ka wanke kanka.
Ha, ni me zan zama in manta da wannan gidan? Ai barin gaya miki, a duniya ban ga wani abu da zan zama in manta da bawan Allah nan ba. Kin ga nan gaba kaɗan in kika ji jiniya a ariyar unguwar nan taku, to mai girma gwamna ba aiki ya zo buɗewa ba, ba kuma ɗaurin aure ya zo ba, kawai ziyara ya zo domin ya zo ya gaida matar kwamishinan ilimi mai jiran gado.
To Allah ya tabbatar mana.
Amma ka sani abin da ke ɗaga min hankali? Kaga dai abin da 'yan ƙungiyar CAD nan suka aikata. Gashi kuma lokacin neman yaƙin zaɓe har yanzu bai wuce ba. Ba ka tunanin cewa tun da jami'an tsaro yanzu sun ce sun dakatar da komai a wannan jihar, wannan rashin ƙarasa zagayen ba zai jawo mana matsala ba?
Haba Faruk, ai ba wani abu da zai faru.
Domin ko da ma wani abu ya faru, to su zai shafa. Kar fa ka manta, local government ɗin nan gaba ɗaya guda 38 ce, kuma su bai fi guda tara suka je ba. Mu fa?
Ƙwarai, wajen guda 20 da mun zagaya.
Ka gani? Saboda kan ka kula kaga kenan cikin kashi uku kusan kashi biyu duk mun je inda ya kamata mu je. Ba mu da wani matsala, kuma ga kayan aiki. Allah dai ba mu sa'a.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Yau ga ka gwamna ana warki.
Allah dai ba mu sa'a.
Amin excellent.
Amin khairan. Ai ina cin gwamna zan ɗauke ki daga gidan nan, gidan gwamnati zan kai ki. Kin san gidan gwamnati akwai faɗi. Ki ta kewaye kewaye. Ni ba ruwana da kiwon jakai. A to ai kin san muna da gwamnan da sai ya tuna gida sai ya hau, wani kuma doki. Eh, to amma ni suka yi rata za su ta kewaye kewayen su. To na ya samu?
Ke ana baki, me kwanki karɓa kina wai a miƙo miki. Yanzu yanzu daga wajen mai girma gwamnan nake, kuma an gama magana. Yan majalisa sun amince mai ya rattaba sunayenmu a matsayin kwamishinoninsa.
To.
Eh, yanzu kawai abin da ya ce ma mu dawo gida mu zo mu jira shi.
To barka barka, na yi maka murna, na yi mana murna baki ɗaya. Allah ya taya riko. To wani irin tanadi ka tanadar wa wannan babban ofis?
Guzuri ko tanadi kuma? Wani irin guzuri ko tanadi sai ka ci wani babban fatake? Ai fatake su ne suke wannan tana-tanaden wani guzuri da menene. Ni nan da ke gani, ni fa nan da ke nake gaya miki. Akwai abubuwan da suka rage na rayuwa wanda ban yi ba, to zan yi su in kece raini in cika komai da komai. Ke ɗin nan a matsayin ki na matata, so nake idan kika doso guri da ke da matar gwamna a kasa bambancewa.
Abban Kairat kenan. Yau Abban Kairat, ina da tambayan da nake so in yi maka. Wai wani lokaci nakan jin ka in zaka biya albashi kai da Buhari. Akwai wani zarwancin da kuke yi ko a jihun baya? Wani lokaci kuna maganan 75-25, shine nake so in gane me kuke nufi.
Kai, amma ke ɗin nan, ke ɗin nan. In mai ya ce kin kika kama mutum wallahi sai kin karasa shi sannan zaki sake shi. Ai wannan wani bayani ne namu na ɓoye, amma zan miki dalla dalla. Idan kika ji an ce aljihun baya, wato sifili da muke karawa a gaban wato rubutu na kuɗi, abin da ya hau kai sai zama namu. Yanzu misali in 300,000 ne sai mu ƙara sifili, kin ga zama miliyan 3. Kawai sai a yi harka. Wannan shi ake cewa albarkar ofis.
Albarkan ofis fa. Abban Kairat, yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram?
Kai, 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 a'a, ba ni za a yi wannan ba. Kar ki soma. Ni za ki ciwo mutunci? To duk abin da ke ci a cikin gidan nan, gidan nan da ke ciki, sutura da nake siyo miki da komai, da a cikin irin wannan kuɗin nake siyowa. Amma za ki buɗe baki ki ga wannan maganar? Goyon bayan mijin suke, musamman ma in yana kawo abubuwan yau da kullum.
Ni kam gaskiya ba na cin haram.
Ya za ki ce ba kya cin haram?
Saboda ai ban san haram kake kawo mana a gida ba.
Ko? To da ke
Kuma ni dai ba zan bi bayan ka ba. Saboda ni ba zan bi baya ana kawo haram muna ci a cikin gidan nan.
Allah sai ki tattara kayan ki waje tunda ba za ki goyi baya ba.
Eh. Ba inda zan je ba ba.
Duk mata arziki goyon bayan mijinta take, amma ban da ke.
Ni ko ba zan bi ka je ka ci haram ka kawo mana gida mu ci haram ba.
To shikenan, gashi nan yanzu ma zan ci gaba da ci. Sai ki ki ci.
Za ko ka kamu. Za ko ka kamu. Mu zuba ido mu gani.
Kairat. Yaya? Hmm? Yana cikin ke ko? Ka gane? Karanta wai abin da ke cikin wannan ba shi ba ne abin tashin hankali a gare ni ko kaɗan. Amma wai a ce wannan kwamiti ɗin za su yi bincike ga gefen kuɗi na, sannan ga gefen revenue, duk ba a bincike ba sai gefen ilimi za a ba a bincike. To wallahi wannan abin na san daga gidana ake shiryo shi. Idan kuma na gane cewa daga gidana ake shiryo shi, wallahi rai ba zai yi daɗi ba. Za a yi ɓacin rai fiye da ake tunani. Wannan ai rashin hankali.
To, ranka daɗe, darakta, ba ka ce za ku yi magana da shi ba ko?
Mun yi magana da shi mai girma gwamna.
Eh.
Ai na kira shi kai a waya.
Eh.
Ai baya kusa da wayar ne na tabbata sai sa bai daga ba. Amma na san zai kira ni.
To.
Eh.
To yanzu me abin yi kenan?
A abin yanzu shine kar ka ga ba kawo ma wannan takardar ba. Ka je ka zauna cikin shiri domin kai ma sai an turo ma. Ka san duk abin da muke aikatawa tare muke aikatawa. Saboda haka yadda na ga takardar nan kai ma kamar ka ganta ka gama yi.
Amma dai abin da na sani shine za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi idan na gama ganowa cewa daga gida na ake kunno min wannan wutar, rai sai ya ɓaci.
Wallahi Darakta, ba zan taɓa bari ma kai kaɗai kai wannan faɗan ba.
Wallahi za a ji ba ni.
Wallahi zan goya maka baya 100%.
Ina nan tsaf tsaf rake, kuma ina nan ina jira. Duk da dai kuna tuhumata akan laifin da ban san hawa ba, ban san sauka ba. Wai ma menene? Ku kuka je kuka ƙirƙiro abinku, yanzu abin yana damun ku. Dama an ce kwana 1000 na mai son zuciya, kwana ɗaya na mai gaskiya. Ga ranan ya zo. Yanzu kawai kuna girba abin da kuka shuka ne. To me a ciki? Wai ka ma manta ne wata tattaunawa da muka yi ni da kai? Za ka gane.
Wallahi idan ne bincike na ga cewa da hannunki a cikin wannan abu, ranki sai ya ɓaci. Za ki tashi na gani.
Wallahi darakta, kaka saurara kowa. Ko ya za a yi kana zaune da mutum yana ci ma duniya baya son ci gaban ka? Kaka saurara kowa wallahi.
Saboda haka kawai ka je ka zauna cikin shi.
Shikenan, bari mu wuce.
Ke kuma wallahi sai kin biya diyar abin da kika aikata, za ki ce na gaya miki. Mu za a yi wa barazana da wata takardar banza, mun kafa gwamnati da hannunmu.
Duk da dai kana tuhumata akan abin da ban ji ban gani ba, amma ba sai hana in baka shawara akan wa'annan abubuwan da kake yi. Ka dinga barin komai da yake faruwa da kai ga Allah. Wannan rashin baccin da kake yi ba abin da zai haifar maka sai wani ciwo na daban.
Kinga, ni farcin baccin nan bashi da alaka da abin da ya faru. Ko kin san cewa saura kwana 3 in ga biyan banki wannan kuɗin? Miliyan 15 zan ba su nan da kwana 3. A lokacin da a duniyan nan abin da na mallaka kawai 15,000 ne. Ina zan samu wani kuɗin cikin kwana 3 ba su?
Kada ka damu. Gobe da safe insha Allah zan baka miliyan 15 ka je ka biya kotu.
Iye?
Ka je ka kwanta. Bayan mun fita daga tashin hankalin kotu, sai kuma muka faɗa wa inda suka sayi gidansa.
Na san kuna sanar da takardar da muka bayar mu saka muku. Kun san cewa takardar abin da ta kunsa wa'adi ne na tashin ku daga gidan nan. Amma sai abin ibin mamaki, har wajen an ƙara sati 2 ba wani labari. Shine muka ce to bari mu zo da kanmu mu ga ina kuka sa gaba.
Ba zai yi ba mu kashi kanmu mu muraya ka ba, don ka sani mu ma fa wakilan mai gidan nan ne.
Kuma mun riga mun karɓi kuɗin wasu wanda za su shiga gidan nan, saboda haka abin da za mu yi ƙara muku kawai bai wuce kwana 3.
Wannan gaskiya ne.
Mun karanta takardanku, amma ina so ku ƙara haƙuri. Kuma na gama gaba ɗaya gidan ma haya kuke so kusa. Me zai hana mu ku ba mu hayan? Sai mu mu kama, ko ba haka ba?
Mallam da ta ibiya me zai ba za a bata ba? Kaga dai ya fita daga hannunsa ko?
To ya kuka gani?
Haka za a yi nan. Za ki iya?
Shikenan kawai.
Shikenan. Sai kin ji mu kenan ko? Ko mun ji ki?
Wannan gwamna da alƙalin, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Don ko ni da na tsuguna na haife ka, iya hukuncin dai da suka yi maka shine wanda zan iya yi. Wato in karɓi hakkin wanda ka zalunta in maiwa da masu shi. Da haka hukunci yake da an zauna lafiya a duniya.
Hajiya, shi ne fatin lokacin ya ɗau ƙaran tsana ya ɗora mu. Saboda shi a tunanin shi ni ne ɗauki labarin na je na kai wa abokinsa gwamna, ya je ya sa aka yi bincike a kansa.
Lallai Ramlat, kin haifi cikin uwa da uba. Kai kuma da abin da ka ce za ka aikata na san za ka aikata. Ba ka ce za ka sake ta ba? Za ka yi mata sakin jan kunne? To idan ka tashi sakin ka rubuta guda biyu. Ita ka sake ta, ni kuma ka yanke alaƙa ta tsakanina da kai.
Hajiya.
Za ki taki min shiru. Saboda shi na haifa sai yanzu ba masa ido ina zaluntar ki. Ku tashi ku bani waje.
Me zan gani?
Zama zan yi.
Ba nan zaka zauna ba, a gaba zaka zauna saboda ni ba direban ka bace ba.
To ki sa yarki a gaban mu.
Ba zan saka ta ba. Idan kuma har ba za ka zauna a gaba ba, kuma kana tunani da ni zaka koma cikin motar nan, to ina tabbatar maka a waje zaka zauna. Ashe kai ba jarumi ba ne. Duk abubuwan nan da kake min. Gashi kai a karon na farkon da na yi maka a ofis, har ka kai ƙarara a gida. Ya ina ta maka magana ka yi shiru. Ko bacci kake yi ne? Ina ta yi maka magana ka yi shiru.
Ai kunne ne yake ji ba ido ba. Sannan kuma ki sani ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin ƙara yaƙi ne. Shi kuma da kike gani kare yawan babatu ne yasa aka raina shi, sannan shi kuma zaki yawan shiru da mummuna fuska ita ta sa ya kwarjini.
Kai ƙara na matsoraci ne.
Sannan kuma yawan magana neman shiri ne.
Mu je zuwa in har garin ba nisa.
Idan kina da za ki iya zuwa, ki same ni a can.
To, sai ka zo.
Yawwa, a'a ya magana sai na zo. Ai a halin da ake ciki yanzu wallahi ma da kuɗi ne. Shi yasa dama nake jiran ki zo sai ki rage min hanya.
Ah, Allah sarki, kai haƙuri, kaga motata ba ta haya bace ba.
Motar ki ba ta haya bace, na ji.
Za ka ji wa yarinya ciwo ko?
Ya Hausan zan ji wa yarinya ciwo, ba ta bace? Ya zan ji mata ciwo. Daga yanzu na cire ta daga wannan makarantar. Za ta zauna a gida har lokacin da Allah zai sa in samu sarari. In na samu sarari sai in sa ta a makarantar da ke so. Kin ji ko? Na cire ki daga makarantar, kin ji ko? Khairat.
Ka san menene? Sai dai ka yi haƙuri. Ka ji abin da yarinya ta faɗa ko? Saboda haka ka bar ni in kai ta makaranta. Kaga tun da babanta ya kasa, ba shi da zuciyar da zai tashi ya je ya nema, sai ka bar ni in kai ta tunda mamanta har tana da kuɗi da za ta biya mata makaranta. Saboda haka sake ta in kai ta makaranta.
Zancen banza, mu za a yi wa ƙarya arziki? Kuɗi me ban gani ba a cikin kuɗi.
Nanka a matsayin ma'aikatan da ke cire albashinsu a ba su mashina. To an jima ka samu ka je wurin manaja sai ka karɓa. Ba za ka gode min ba?
Godiyar me zan miki? Ai bai kamata in godiya dan an ciwo min bashi ba.
Ha! To ai ya kamata ko ka gode min. Saboda in dai har ba za ka gode wa mutum ba, to tabbas ba za ka gode wa Allah ba.
Wato ba dan Allah kika yi ba kenan ko? Kuma kan me zan gode miki? Kin ciwo min bashi. Ai mutumin da ya fi ƙarfin abu kamata ya sa kuɗin aljihunsa ya siyo maka abu shine sai ka mai godiya. Amma ba wai mutum ya ciwo ma bashi sannan ka godiya ba. Gaskiya ba zan iya yin godiya akan abin da kuɗina ne siyo min ba.
To in dai har baka so, in dai har baka so, ka bani fayil ɗin kawai.
Ai ba cewa ne ba na so ba.
Sai in ba ma wani. Me kake yi haka? Me wannan?
Mashin.
Mashin kuma?
Me irin ke gani miki?
Dama tsohon mashin aka baka?
A'a sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je na sai da shi na siyo wannan dan shine daidai ni. Kin sani ba na ƙarya. Daidai ni daidai ruwa daidai tsaki nake abu.
To dama haka muka yi da kai?
A iko na nuna akan abin da nake da iko da shi.
To me kai da kuɗin?
Eh? Haba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya fa kake manta. Umarnin mai ita take ci. Saboda haka ne abin da raina yake so. A mai gadi. Buɗe mun ƙofar nan yadda ake buɗe kowace mota ƙofa, ni ma abin hawa nake da shi. Buɗe, buɗe. Buɗe hannun buɗe. Yawwa. Yanzu na ji magana. Kullum in na fita, in zan fita haka zaka buɗe, in zan dawo ma haka zaka buɗe. Rufe, rufe, yanzu ka sake buɗewa anjima. Kai. Ya haka ne. Mu ci gaba dai. Mu sake jarabawa. Ban gane kai ba.
Abu ya kamata gaskiya wannan mashin ɗin zai tashi kawai ya tashi, in ba zai tashi ba ni ina da abin da zan gaskiya.
Lawai, ka san da wanda kake magana kuwa? Yanzu haka zaka yi min saboda rayuwa ta juya min baya? Da baka min haka?
Wallahi daman na gaya ma ta kira ni tana jira na, ta ce zan siyo musu wasu kayan miya. Gidan nan yalla kawai bari in je in siyo musu kayan miya.
Lalle ruwa ya daki babban zakara. Yawwa.
Sannu da fama.
Ba fama nake ba, mashin ne ya bani matsala, zan tura shi can gaba.
Ai da ma siyan nagari mai da kuɗin gida.
Yanzu dai abin da nake so da ke, ki taimaka idan kika je can ki faka, in na kai mashin din sai in hau mota ki wuce, kin ji ko? Cewa na yi bai kamata da yake gani ina tafiya ba tare da kin taimaka min ba. Saboda haka ki faka motar a can gurin, in na zo na bawa mai mashin din sai mu wuce.
Dukiya tana jin maganan mai ita. Kaga wannan motar? Ta wace. Sai ka taho kai dai.
Wai tafiya zaki yanzu ki bani? A Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaka rubuta komai akan takardar nan. Me yasa zaka dinga shiga haƙƙin abokin aikinka ne? An ɗauke ka aiki ne saboda aiki ya yi mishi yawa. Don me zaka dinga yi mishi haka? Kullum sai ka zo latti. Abinda nake so da kai shine ka ɗauki takardar nan ka rubuta. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan.
Sai me idan kin kore ni? Idan kin kore ni daga aiki sai me? Biki burge ni ba. Sai kin ɗauki amsa kuwa kin zagaye gari kina ihu kina na kori mijina daga aiki, sannan hankali na zai kwanta. A'a, ya kiye ne ma ki ɗaura min zani da tsanani.
Ka gama? Ni ba zan ce ka yi min haushi ba. Saboda haushi tana ɗaya daga cikin siffa ta makaskancin dabba daga cikin dabbobi. Kuma bai kamata a ji ta tsakanin mata da miji ba. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin 'yan siyasa? First and last. Kada ka ƙara. Daga yau sai yau. Kuma ka ɗauki wannan takardar. Ka rubuta.
To sai me? Daɗinta da hanya Allah tana da yawa.
Eh, haka ne. Hanyar Allah ne ya sa ka rasa wancan aikin, sannan ya baka wannan aikin, kuma gashi wannan aikin ma kana neman ka rasa shi.
An sa hannun. Ni fa bari in gaya miki wani abu ɗaya. Daga yau sai yau. Ki ma gane ba na buƙatar wata alfarma daga gare ki. Idan na ƙara zuwa ofis ɗin nan 8 ta wuce da minti 1, kada ki ɗaga min ƙafa.
To ai haka dama nake so.
Kuma haka ake so ai. Allah ya taimake ka. Haka dama ake so a ga namiji ya cika alkawari.
Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Eh? To ki je ki gaya mai cewa daga ke hashi na fi ƙarfin ku wallahi. Ni ɗin nan da ke gani a bani sai ta Allah ta yi. Haka kawai zaki zo ki tsaya kaina kina tafe ni?
Waye tofe ka malam?
Dariya ma ke kenan.
Allah shirye ka.
Na gaba don wannan kan ya faru. Anya zan iya baccin nan ko wannan mata ban yarda da ita ba. Anya ko ya kamata na rubuta mata nan takardar nan? Ina fa gudun abin da zai je ya dawo. Amma rubutawa zan yi kawai, kuma me zai faru ya faru, dan na riga na ƙuna ba na tsoron hayaƙi. Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka nan kuma 12 rana?
Ki haƙuri ranki daɗi. An yi ƙa'ida da ni, amma na kauce ƙa'ida. Ba aiki ba ne kawo ni yanzu. Da kika shiga da ne ba ne? Na zo isar da saƙo ne. Amshi. Ki karɓa mana. Sauri nake yi, saboda zan koma ƙila zan yi tafiya yau.
Daga ina kuma in ji wa?
Amsoshin tambayoyinki na ciki.
To ka buɗe ka karanta in ji.
Ba fa'ida in buɗe in karanta abin da hannuna ya rubuta. Na san cewa kina da ilimi, za ki iya karantawa da kanki, abin da ya sa na kawo miki kenan. Sai ki karanta, kuma baki da hurumin da za ki sani in karanta wannan wasiƙar domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba, a ƙarƙashin iko na ta zo.
Ba dai ka ce ba a ƙarshen ofis ɗina yake ba. To za ka iya tafiya da abarka.
Wannan takardar ya kamata ki karɓi ta ki duba ta saboda ruwan jakaraci. In biki sha ta a birni ba, za ki sha ta a ƙauye. Idan biki karanta ta a nan ba, za ki zo ki tarar da ita. Za kuma ki fahimci saƙon da yake ciki ko ta hanyar ki ko kuma ta wata hanyar daban.
Dakata. Ajiye ta. Za ka iya fitowa aiki. Amma idan har ba za ka makara ba. Ina ba da ni ba. Wallahi ba da ni ba. Ai garin da Allah ya sa ban bar shi ya tafi da ita ba. Kamar ni a ce in kai wa iyayena takardar sakina. Ai da na ji kunya, mutunci na ai da ya gama zubewa a idansu. Yanzu ina zan sa kaina da wannan takarda? Amma idan ya san wata, ai bai san wata ba. Wai ina za ka je ne? Kaga ina haɗa maka kayan kari.
Ga dukkan alamu baki karanta takardar da na aje miki ba ko? Domin da kin karanta takardar da na aje miki za ki gane cewa bana daga cikin mutanen da suke da hurumin da su iya cin abincin ki yanzu.
Na ga hatta wanka ma kaman baka yi ba ko?
Kamar yadda ake da guraren sai da abinci da yawa a cikin gari, haka ake da guraren wanka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, my lovely sister. Sannan ki da zuwa.
Yawa, sannu yaya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
A bisa ka zauna mana, ga ruwa, ga ruwa, ki sha ruwa.
Me yi wani lovely sister, me yi wani ruwa? Na ji na ɗauko maka ruwa ko kallo na baka yi. Lovely sister, cousin ɗinka ce fa. Cousin.
Sannu anti. Kuna lafiya?
Kar ki katse ni, da mijina nake magana. Sweet, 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 lovely, lovely. Ah, eh, tom tom ne.
Yaya. Lafiya kuwa?
Ni ba dai haka nake.
A'a yaya. Ba mu saba irin haka da kai ba, irin haka saba tarbata ba ina.
To ai zuwa kika ta da ni ina nishaɗin ki kuma game nake ba. Kin ga samu ki zauna da Allah ki ji.
A'a. Ni zan koma.
Kamar ya, ina zaki?
Dama na zo ne in ga lafiyarka. Dama ba a nan zan sauka ba.
Kin ga na canza plan. Ki zauna, an jima zan ɗauke ki da kaina in kai ki can, kuma idan na kai ki tare kuma za mu sake dawowa.
Yaya. Mu je mu samu anti Ramlan ba ta haƙuri.
Haƙuri? Laifi ake mata? Ko kin mata wani laifi ne? Wani mata laifi ba kan me za mu je ba ta haƙuri. Sai dai kin kina so ki ji ki ba ni ba ba ba. Wannan wani irin mugunta ne ya ina bacci zaki zo ki tashi ni.
Yanzu ka yi daidai ne? Hakan da kai?
Me na yi?
Ya yi daidai da adalcin da ka bar matanka a ɗaki ka zo ka dawo kan kujera ka kwanta.
Me kike nufi ne da hakan?
Haƙƙina nake nema a matsayina na matarka, saboda Allah bai ce ka raba shimfiɗa da ni ba.
Oh, tsallake kike kenan. Shine kika zo ta wannan sigar ko?
Tsallaken me?
A karanta wannan takardar ba.
Ni dai ba wannan magana ya kawo ni ba. Ni dai ka tashi mu shiga ciki.
Ai amsar magana ke yana cikin wannan takardar, da kin karanta ma ba za ki damu kanki ba.
Me haka malam? Yanzu malam kana so ka zuban min da mutunci ne a anguwa a ce mijina kullum sai ya fita waje ya je ya siyo lemu da biredi?
Sauran mutane da suke cin biredi da lemo fi na suka yi? Su ba mutane ba ne kamar ni?
Ni dai to yanzu ba za ka shiga min gida da wannan lemun ka ce za ka sha shi ba.
A haba hajiya, da kuɗi na fa na siyo su, kuɗin wani ba.
Ko da kuɗinka ne ba za ka shigo min cikin gida ka sha su ba.
To shikenan, kin ga duk wani abu da ke fa na san dalilin saki. Ya kamata ki gane cewa shure-shure baya hana mutuwa. Kin ji ko?
Ba fa za ka shiga cikin gidan nan da shi ba fa.
Wallahi ni hakkin tsima ne. Yanzu kawai abin da nake ji, bari in shigo cikin gidan in ga me zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan takardar ta zama min masifa a rayuwata. Gida ya daina mun daɗi. A ofis ina neman na kasa gudanar da aikina. Idan har ƙoƙarin da nake yi ne na gyara halayyar mijina ya jawo min saki, da ko na yi babban asara. Ya zo ya ajiye min takarda. Ya daina cin abincina, sannan ya daina shiga ɗakina. To idan ba saki ya yi ba, to me ya kawo wannan haka? Ki karanta wannan takardan kawai, Ramlat. Ki fitar da kanki daga cikin wannan zaman da kike yi na rashin tabbas. To idan na karanto wa kaina saki fa, sai na kinkimo jaka na kai abin kunya gidanmu? Alo Iliya, abokin aikinka yana kusa? Turo mun shi. Na gode. Ka tafka babban kuskure da ka kawo min wannan takardar ofis ɗina. Kuma bayan ka ce wannan takardar bata da wata alaƙa da ni, saboda haka ka ɗauki takardar ka kai inda take da alaƙa.
Kinga, ba na kawo takardar nan ba ne saboda in sake dawowa in ɗauke ta. Na kawo ta ne danki.
Baban Kairat, ka ɗauki takardar nan, ka tafi da ita da. Allah ka daina wannan wasan. Ni wallahi daga yanzu ko duk abin da kake so ka ce kai. Ba zan ƙara sa maka baki a abu. Dan Allah da Annabi.
Amma kin bani mamaki. Ke da kike ta wani cika baki a matsayinki na jaruma a baya, yanzu wai wannan takardar take tsorata ki? Me yasa takardar take tsorata ki?
Wai kai me kake tunani ne? Kai kana tunani ina tsoron wata takarda ne? To ko littafi ma bana tsoro ballanta na wata takarda. Littafi guda ɗaya nake tsoro.
Ya kike nema ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo? A'a. Yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gyangyaɗi.
Yallaɓai kenan. Wannan tsarin naka yana burge ni wallahi. Ni ma kaga shikenan zan koma irin tsarinka. Sai dai ni ma na koma na daina cin abincin gidan nan. Ni ma na koma na dinga cin irin naka fruits kawai. Ga wannan.
Na mene?
Riƙe mana, ai zan yi maka bayani. Yawwa. Jiya kamfani sun biya. To shine naka.
To ni dai na san cewa kamfani yana biya na 18,000, sannan ana cire 5,000 a matsayin kuɗin mashin da na karɓa ko? To amma ban sani ba ko kuɗin ya dawo 7,000 ne.
Ai har ƙarin albashi ka samu daga 18,000 zuwa 25,000. A matsayina na matarka da 'yarka mun yi amfani da 18,000 ga kuma 5,000 na mashin da ake cirewa. So canjin ne muka kawo maka.
A matsayin ki na matata ko ba matata ba, ke da 'yata kun ci 18,000 a cikin albashi na.
Ƙwarai.
Shi kenan mun wannan. Ku riƙe, Allah ya kai mu wata na gaba.
A'a, ya na ga kana min dariya ne? Ko kaga wani abin dariya ne a jikina? Tambayan ka nake yi kana ta yi min dariya. Ka ɗauke ni mahaukaciya na ga alama.
Allah kai mu watan gobe.
Me yake sa ka dariya ne?
Ahaha.
Me abin dariya? Akwai wani abin dariya ne a tattare da ni da kake yi min dariya kamar wata mahaukaciya?
Kuka ke so in yi? Ke da 'yata kun ci kuɗi na sai in yi kuka? Kuma ke me yasa kike da san zuciya ne? Wannan abin fa kuɗi na sa na siyo, kina kuma shure min. Eh?
To ka ture ni mana. Ka buge ni ko ka dake ni mana. Ka san wani abu? Ni fa a shirye nake ba. Duk abin da kake tunanin ka yi min.
Duka. Ko kaɗan ba zan iya duka ba, Allah ya tsare ni da ɗaga hannun da ke ki. Amma kin san me ke faruwa? Abin da ya kamata in yi na yi. Ke kuma kin kasa yin abin da ya kamata ki yi.
To menene?
Karanta takarda kawai. A je a karanta takarda in an isa.
Ba za a karanta ba. Ba za a karanta ba.
Matsoraci ba shi zama gwani. Gangan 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 gangan. Ya na ga kina hawaye, ko dai hawaye ne suka yi miki wake ne ma ki rage su? Eh?
Me ne maka? Wannan wani irin wulakanci ne haka? Eh? Na ita kiranka, na ita kiranka baka ɗaga wayata ba. A ƙarshe kuma a hannun mace na samu wayan nan fa.
A kin ga, karki min shari. Ba a hannun ƙanwata kika ji wayar ba? In ce dai ƙanwata ce. Amma yanzu wannan magana ke faɗa sai mutane su ɗauka wasu matan banza nake zuwa in nema a wani guri. Gaskiya ba na son irin wannan.
To ai ita ma ba muharrama ka ce bace ba. Dan me zaka je ka raba dare a wurinta?
Ce dai waya tawa ce.
Eh? Dan me zaka je?
Waya tawa ce, na riga na faɗa ban magana nan.
Ai wayan mijina ne. Wayan mijina ne.
Wa mijinki?
Wayan mijina ne. Eh, wayan mijina ne.
Ɓoye ma, ɓoye
Ko mijinta ne. Wurin da kika zo. Saboda zan fara kan kafin in wuce ofis.
Lafiya anti?
Ba maganan da ya kamata ki min ba kenan.
Ina ya faru ɗin?
Har ya kai kina biyo shi har cikin gidana?
A'a, na zo ne in bashi wayan shi da ya manta, ina sauri zan wuce makaranta.
Idan har kina son zaman lafiya, ki fita harkar mijina. Duk ƙoƙarin da kike yi shiga harkar mijina zai kawo ƙarshen duk mutuncin da yake tsakanina da ke.
Ba wannan kashe ne ya kamata ki fara min ba. Kamata ki fara tambaya ta taya aka yi wayan mijin ke kwana a hannuna.
Bana buƙatar tambayan ki komai saboda ba zan yarda da ke ba. Bari ki san wani abu, duk duniyan nan da iyayena ne kaɗai ba zan iya ɓatawa ba saboda mijina.
Allah ya baki haƙuri anti. Ni ba zan iya tsaya kina faɗa ina faɗa ba. Ko ba komai kina da kima a idona, sannan kuma a matsayin ki na matar yana. Ga wayan shi in ya zo ki bashi.
Ni na baki wayan dama. Dama ni na baki wayan?
A'a. Lafiya nake ta jin hayaniya ina ɗaki?
Ba komai yaya. Na zo ne in kawo maka wayanka da ka manta. Ina sauri zan tafi makaranta, shine muke dan hira da anti.
To da kin tsaya mana ko breakfast ne ko?
A'a, in na tsaya zan iya makara. Ga wayan.
Oh. Thank you, sweet sister. Abi to me jawano du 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 du. Ha. Ya dai? Lafiya? Kin zo kin riƙe yarinya kina kuka? Wato salon ita ma in ta girma kenan tunanin cewa kuka abin kirki ne ta riƙa yi ko? Ko kuma a'a, yanzu a yi baƙi su shigo gidan nan su zo su tarar da ke da ita haka su ɗauka cewa ina ƙuntata muku ne, na takura wa rayuwarku ko? Gaskiya abin da ke yi ba kyau. In ba ka ba, me dalilin kuka? Ki gaya in kina da wani dalili, me dalilin ki na kuka?
Sai ka tambayi 'yarka tukunna.
Kairat, menene ya faru?
Abba, daman kai ɓarawo ne.
Ni ɓarawo? Wa ya gaya miki wannan maganar?
Wata ƙawata ce Sadiya ta can gidan ta ce wai sun saka kallo a TV aka nuno ka wai ka saci kuɗi.
Shiga uku. Kin ga ƙarya ne, ƙarya take yi. Babu kuɗin wanda na taɓa sata. Ni ba tun ina yaro ban taɓa ɗaukan kayan kowa ba. Kin ji ko?
Allah yana ji kuma yana gani. Ka faɗa wa yarinyar nan cutar da kake.
Dala rufe min baki. Me fa'ida yin wannan magana gaba yarinyar yanzu?
Tun tana ƙarama ka fara sa ta kuka. Duk inda ta je ta zauna sai a ce mata babanta ɓarawo. Tarbiyyan kenan da zaka koya wa 'ya'yanka kenan. Bari ka ji. In ba dai ka gyara ba, ka zama uba na gari. Haka za a yi ta bin 'ya'yanka da zuri'arka ana zagin su, ana ce musu babansu ɓarawo ne. Ko da ka mutu ne. So ka gyara halinka.
Za ki bani da wannan magana ko ba za ki bari ba?
Kai ba za ka gyara ba.
Amma gaskiya jikina ya sanyi, na ji kunya. In Allah ya da daga yanzu ba zan sake ɗaukan kuɗin wani ba. Hakki na wani a ce na tauye shi, wallahi na gama. Wannan abin kunya ina zan kai shi? Na sha wuya yau gaskiya. Na rubuto miki wannan wasiƙar ne ba don komai ba sai don mu samu maslaha a tsakaninmu. Babu shakka na yi kuskuren sayar da mashin ɗina, amma don Allah ki taimake ni ki ara min kuɗi a jakarki, ki siya min sabon mashin wanda zai taimaka min wajen fitowa aiki kamar yadda kike buƙata. In Allah ya yarda, hakan zai kawo ƙarshen zaman doya da manja da muke yi. Na gode matata. Lokacin da na makaran nan, sai na san cewa shakka babu korata zaki. Ni kuma gaskiya saboda in janye wannan korar, abin da yasa na zo da wannan wasiƙar kenan. Saboda wannan bayanin ya kawo ƙarshen duk fitinar da muke samu a tsakaninmu. Amma sai kika tsorata, kika kasa karanta wasiƙar. Ni kuma da lura da haka sai na yi amfani da wannan damar na riƙa aikata abin da na ga dama. Kin jure abu da yawa, kuma daga baya da na tsaya na lura sai na ga cewa kai, samun mata fa irinki da wahala gaskiya. Wannan shine dalilin da yasa na ce bari in gaya miki gaskiya kuma ki haƙuri da duk abin da ya faru, sannan mu ci gaba da zaman lafiya ni da ke. Kin ji matata?
Ka daidai na zuga ni.
Ba zuga ki ba ne, halinki na faɗa.
Alhamdulillah, ina godewa Allah da ka fahimta kuma ka gane gaskiya. Kuma ina mai maka lokacin yayi da zaka shiga ofis ɗinka na PRO.
PRO kuma? Ni a ofis ɗin PRO? Wallahi saboda farin ciki ma na rasa abin da zan ce miki. Na gode miki, na gode miki.
Ba komai. Ka san wani abu? Hatta aikin da nake yi don san da nake maka, zan iya bar maka shi.
Allah sarki.
Ga wannan ka riƙe.
Wannan kuma menene?
Gidanka ne. Ta kuma dawo hannunka.
Takardun gidana ne wannan?
Ƙwarai kuwa. Na saye shi a lokacin da kotu suka kawo rigima a kan shi. Sannan kuma ni na turo waɗanda muka nemi haya a hannunsu saboda mai hayan a hannunsu.
Na gode. I love you.
I love you too. Bari in je in haɗa maka tea ɗinka.
Ya kamata.
Ina so.
Ci ne goro su uku. Hajiya na kira a waya. Hajiya ta na kira a waya nake sanar da ita.
To, hajiyar kan gorin da ya taso yau kuɗi hajiyar ku ne.
Hajiya, hajiya. Wannan ci.
Ga dai kayan.
Yanzu za a fara wasan.